Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkamu da haka, barkamu da sake saurare da ku a cikin wannan shi namu na Fagen Gasa. Shirin Fagen Gasa shine da yake zuwa muku daga tashar Africa TV 3 a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar. Masu kallon sauran mu, ba manta ba, wannan shiri namu muna da kyaututtuka a cikinsa. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu godewa duk waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, tun daga Africa TV 3 da suke ɗaukar nauyin wannan shiri gaba ɗayan, sannan su ba da kyautan ₦10,000 ga duk wanda ya yi nasara. Haka kuma Umar Parfum Collection da suke ɗaukar nauyin wannan shiri, su ma ɗin wasu tambaya suke ba da kyauta a cikin wannan shiri namu mai albarka, da kuma baiwar Allah take ɗaukar nauyin wannan shi take ba da ₦500 a duk wanda shi ma ya yi nasara aka ɗauko sunansa. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa a mizani. Sa'an nan kuma za ku iya shiga cikin wannan gagarumin aiki da ake yi, kai ma ya zamto maka sadakatun jariya a cikin wanda za ka iya ɗaukan shirin gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare a cikin wannan shiri namu. Muna sauraron ku masu kallon da sauraron mu, kumanta wannan shiri namu yana ɗan ƙa'idoji ba masu yawa ba ne. Ƙa'ida ta farko shine idan ka kira, ka saurare mu ta waya ba ta akwatin talabijin ɗinka ba. Ka saurare mu ta waya ba ta akwatin talabijin ɗinka ba. Amma na biyu, za a ɗauki namban wayarka ko namban wayarki a cikin control kafin a haɗa ki da mu. Abu na uku, duk wanda ya kira muna fatan zai tafi kai tsaye zuwa kan tambayarsa ya yi tambaya. Idan mutum ya ɗauki tambayar da aka riga aka buɗe, zai amsa ta kuma zai amsa wata daban. Idan muka yi tambaya abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma manzon Allah ko kuma ƙasashenmu Najeriya, Nijar, idan ɗaya daga cikin ƙasashen nan ka kira, ba mu sake wayannan tambayoyi. Sa'an nan abu na gaba, idan mutum ya kira muka canja mai tambaya, yana da daman da zai iya sake tambaya shi ma ɗin. Kana da dama ka sabu tambaya sau biyu ne a cikin wannan shiri. Idan ka sabu ɗaya baka yi ba, za ka samu guda ɗaya. Wannan su ne ƙa'idojin masu yawa. Ga masu bibiyan mu shafin na Facebook, za su kasance da tambayoyin da suke zuwa. Ƙa'idojin ita ma dai ba wani wahala ba ne da su. Shine na farko, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi comment, sannan ka subscribing channel ɗinmu na YouTube. Sa'annan Allah ya baka dama kwamfuta ta ɗauko sunanka, shikenan sai a baka kyautarka. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar kullum ma muna da tambayoyi da muka saba. Insha Allahu za mu jira masu kallon mu su kira a cikin wannan shiri namu. A tambayoyin namu, kamar yadda kuka sani, suna ɗauke da tambayoyin addini, rayuwa, zamantakewa, tafsirin Alƙur'ani, tarihi, karin magana, hadisai. Wayannan su ne tambayoyin da muke da shi. Masu kallon da sauran mu, ya kamata mu yi amfani da dama a duk inda muke kafin mu samu kira. Mutum ya yi ƙoƙari ya ribaci rayuwarsa kafin mutuwarsa ya zo. Da yawan mu muna zama a bakin TV. Eh, ka zama a bakin TV.
A haɗa wani wannan mai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da wa muke magana?
Mahir Muhammad daga Nijar.
Ban ji ba. Halisa?
Mahir Muhammad Rabe daga Nijar.
To Mahir Muhammad Rabe. To Mahir, tambaya ta nawa? Tambaya ta nawa, Mahir?
Tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 tana cewa
Ta 10.
Eh, faɗa mana suna ɗaya da aka ambaci Annabi Musa a cikinsu. Surori ɗaya, sura ɗaya daga cikin surorin da aka ambaci sunan Annabi Musa. Eh, surar da aka ambaci sunan Annabi Musa a ciki.
Ban ji ba.
Sura da aka ambaci sunan Annabi Musa.
Sabbi.
Me sunan suran?
Sabbi.
Me sunan suran?
Sabbi ala ala.
Suratul Ala.
Ala.
To mun gode Malam Mahir, Allah ya saka da alkhairi a cikin wannan tambaya taka.
Yawa.
Yawa, mun gode. Wannan shine ɗaya daga cikin sura da aka ambaci sunan Annabi Musa a ciki. A Sabbih isma rabbikal a'la, suratul A'la an ambace shi. Suratul Araf, Yunus, Hud, Taha, Mu'minun, Shu'ara, Naml, Qasas, Ghafir, Nazi'at. Duk surorin da aka ambaci suna munan faɗa Annabi Musa yana ɗaya daga cikin annabawan da aka fi kowa kiransa a cikin Alƙur'ani mai girma. Sabida me? Sabida ya yi mu'amala da mutanen da ya fi kowanne mutane wahalan mu'amala a doron ƙasa, Banu Isra'il, 'ya'yan Annabi Yaqub. Wannan su ne mafi masu taurin kai a cikin al'umma. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Zubaiha Bello.
Zubaida?
Zubaiha.
Zubaiha.
Eh.
To Malama Zubaiha, daga ina?
Na'am. Kwantagora, Niger State.
Niger. To tambaya ta nawa?
Ta uku.
Tambaya ta uku tana cewa akwai wasu ayoyi da suka wanke Nana Aisha daga cikin wani tsargi da aka mata. Ayoyi nawa ne kuma wace sura suke? Daga zargin da aka mata, an mata ƙazafi, Allah ya sauke Alƙur'ani mai girma ya wanke ta daga ci wasu ayoyi Alƙur'ani. Ayoyi nawa Allah ya sauke kuma a wace sura suke?
Guda 18 ne.
Guda 18. To dama zan ce tambayoyinki ba haka sai amsanki ba haka take ba, Zubaiha, tambayoyinki ba haka ba. Muna faɗa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi mu'amala da Banu Isra'il saboda nuna musu mutane ne masu tsananin saɓani, tsananin saɓani, tsananin taurin kai, tsananin butulci ga Allah. Saboda haka Annabi Musa sa Allah ya kawo tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin Alƙur'ani mai girma, saboda mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ga irin halin da wa'yancan suka yi, sa'annan su kuma su guje wa wannan halin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa daga cikin falalansa, bayan an yi Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kai shi ya je sama ta gaba ya karɓo sallah, an farlanta sallah 50. Annabi Musa ne ya dinga ce mai ka koma gurin baje ka nemi sauƙi, saboda ni na yi mu'amala da Banu Isra'ila, sa'annan Banu Isra'ila sun fi mutanenka wannan amma ba su iya ba, saboda haka ka koma a rage, har aka rage zuwa 5. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi ne wanda Allah ya masa magana, kuma yana da kissoshi da yawa a cikin Alƙur'ani. Ka ɗauka tun daga farkon Suratul Baqara, in ka taho shafi na 1, shafi na 2, daga shafi na 3, shafi 1, shafi 2, shafi 3, na 4, daga shafi na 5 za ka fara samun tarihin Banu Isra'il a cikin Alƙur'ani mai girma. Haka idan ka shiga za ka tafi cikinsa kan izu ɗaya ka samu, izu 2 za ka samu. Haka ka shiga ka tafi, ka tafi, ka tafi, za ka ga sunan Annabi Musa. Saboda haka akwai ababen da yawa da ya kamata mu koya daga cikin rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana da kyau mu ƙara tadabburi a cikin Alƙur'ani mai girma, ba kawai mu karanta haruffa ba muna wucewa ba. A wannan Annabi Musa kenan alaihi salatu wassalam. In ka ɗauki Suratu Taha gaba ɗayanta, gaba ɗayan kusan Suratu Taha akan Annabi Musa ya yi, in ban da shafi ina jin biyun ƙarshe a cikin Suratu Taha dukka akan tarihin Annabi Musa ne. Tun daga wa matilka biyaminika ya Musa Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa tun daga nan har ka je ƙarshen sura za ka samu tarihin Annabi Musa ne, sai can ƙarshe aka haɗa da tarihin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Haka suratu Qasas an haɗa ta sunan tarihin Annabi Musa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana kuma daga ina?
Aisha ne daga Potiskum.
To Malama Aisha daga Yobe, tambaya ta nawa?
Gashi.
Na'am.
Tambaya ta 9.
Tambaya ta 9 tana cewa karanta mana hadisi na 11 a cikin arba'in nawawiya.
A cikin
Arba'unan nawawiya, hadisi na 11.
Nan mata mata. To. Hello?
Ina jinki, hadisi na 11 a cikin arba'unan nawawiya.
Hadisi na
11.
Hadisi na 11? Hello?
Ina jinki.
Network.
To ina jin zamu ba Malama Aisha haƙuri zuwa tunda da ta bashi da kyau har ta lalubo mu daga baya insha Allah. A suratu Qasas muna magana aka ce ita ma an faɗa tarihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suratun Naml ma, suratul Shu'ara ita ma an kawo samu surayen daban-daban daban-daban daban, banda wasu gurare da Allah ya lissafo shi aka masa kiniya. Saboda haka Annabi Musa annabi ne daga cikin ulul azmi minar rusuli. Ulul azmi dama su ne guda biyar, Annabi Musa yana ɗaya daga cikinsu. A tambaya ta 9 an buɗe ta, tambaya ta 3 ma an buɗe ta amma ba a amsa ba. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan tambayoyi zai amsa su kuma zai amsa wata a baya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wa muke magana kuma daga ina?
Fatimatu Idris daga Katsina.
To Malama Fatima, tambaya ta nawa?
Ta 3.
Tambaya ta 3 an buɗe, za ki amsa ta kuma ki amsa wata.
A'a, a canza mun wani.
To Canza. Canza.
Na 6.
Ta 6 tana cewa daga wani masallaci zuwa wani masallaci aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Masjidil Aqsa ila masjidil.
Na'am. Daga wani masallaci aka ɗauke shi?
Masallacin Madina zuwa na Aqsa.
Masallacin Na'am, ina jinki. Daga wani masallaci?
Masallacin Madina, Masjidil Harami.
Wanne ne Masjidil Haram?
Na Makka.
Na Makka zuwa wani masallaci?
Masjidil Aqsa na Qudus.
Masjidil Aqsa na birnin Qudus. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Fatima Idris daga Katsina.
Katsina.
Katsina. Isra'i da Mi'raji. Idan aka ce Isra'i shine tafiyan da aka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Daga birnin Makka, daga garin Makka ko Bakka zuwa Masjidil Aqsa. Idan ban manta ba, lokacin tafiyar na jin sati guda ne ko in ban manta ba, dare su da ranakunsu mutum kafin ya je wannan tafiyar. A lokacin tafiya a doki kenan aka yi tafiyar da shi a dare ɗaya, aka je aka dawo da shi. Sannan mafi al'ajabin shine aka kai shi sama, ba sama ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ya wuce sama ta bakwai ɗin har ya je Sidratul Muntaha, har ya je inda aka ma mala'ika Jibril iyaka. Mala'ika Jibril bai isa ya wuce wannan gurin ba. Ya ce da zan wuce nan gurin da Allah zai harka yanzu, Allah zai dirka ke ni ba tare da ma wani ya sani ba. Saboda haka ya je karɓo sallah a can, saboda muhimmancin sallah karɓo ta a can. Isra'i wa Miraji shine Masjidil Haram. Masjidil Haram shine Makka, Makkatul Mukarrama, Masjidil Haram sunan garin Makka, sunan masallacin Masjidil Haram shi ake ce mai Haramul Makki. Akwai Haramul Madani. Haram daga haramci ya taho, saboda haka a cikin gurin nan an haramta ababe da dama a ciki, amma za mu ji menene.
To.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka zuwa Afirka TV 3, da wa muke magana?
Kamal Abubakar daga Kaduna.
To Malam Kamal Abubakar, tambaya ta nawa?
Tambaya ta shida.
Tambaya ta shidda an amsa ta.
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu tana cewa suna nawa aka ambaci annabi, sau nawa aka ambaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratu Muhammad? Sau nawa aka ambaci sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin suratul Muhammad?
Sau ɗaya.
Sau ɗaya. Za ka yi kawo mana ayar?
Eh.
To karanto mana ita muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله.
Ba suratul Fathi ba, ba suratul Fathi ba, suratu Muhammad.
Oh, سورة محمد.
Suratu Muhammad, suratul Qital.
أوكي.
Kafin suratul Fathi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ayar za ta zo? To wannan aya dai.
Eh malam, ina hello?
Ina jin ka, ayar za ta zo?
Eh, ina tuno ta ne malam.
To tuno ta da kyau. Aha, daga farkon aya ne. To ina jin zan baka haƙuri, amma ka ci ka tuna da kyau a hankali, ba laifi, ga sunanka zan sa a cikin wanda ka ci.
Na? A'a. A'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka tuno ayan?
Eh, na tuno.
To.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Mun gode Malam Kamal daga ƙasar Kaduna. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai ma ka sha wannan tambaya, mun gode, Allah ya sa a mizani. A nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fiyayyen halitta, mawaƙi yana cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ko a tsaya, na manta kan baitin. Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta a cikin Halittun manzon a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ƙarshen annabawa. Allah ya sa mu ne fiyayyun al'umma daga cikin al'ummomi da aka so da mun zo cikin fiyayyen ƙarshen fiyayyen halitta. Saboda me? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Wannan shine dalilin da ya sa muka zamto fiyayyen halitta a cikin wannan. Nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarihinsa cike da abun koyi ne a ciki. Challenge din shine a duk inda kake, duk matsayin da kake takama, kake ji ka a yanzu, kake jin ka ko kuma wanda kake gaba ko wanda ka riƙe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan gurin. Idan kuma baka yadda ba, mu lissafa ni da kai. Na farko, salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka, ina wuni?
Ina gajiya, an yi ni kalau. Da muke magana?
Lafiya lau, kuna magana ne da Asiya Muhammad Awal.
Asiya ko Aisha?
Asiya, malam.
Asiya. Daga ina?
Daga Kaduna.
Daga Kaduna. Tambaya ta nawa?
Bani tambaya ta uku.
Tambaya ta uku an buɗe ta, za ki amsa ta kuma ki amsa wata.
Amma wasa na farko a bani na shida.
An amsa ta shida.
To. Da wanne ne da wanne ne, malam?
An amsa ta biyu, an buɗe ta uku, an amsa ta shida, ta tara an buɗe ta, ta 10 an amsa ta, sauran duk ba amsa ba.
An baban da ɗaya.
Ta ɗaya tana cewa a sunayen Allah masu tsarki akwai sunan da yake tabbatar masa da hikima.
Eh.
Menene wannan sunan?
Sunan da yake tabbatar masa da hikima.
Eh.
Malam Alhakimu.
Alhakimu, za ki kawo mana shi a cikin aya?
Malam na da sawu na amsa, amma da an cewa huwa Alhakimu Al'alim.
Hakimul alim, hakimun khabir.
Malam.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Malama Asiya.
Malam, na gode, dama wata sati ma na samu nasarar shiga wannan ma.
To alhamdulillah, Allah baki nasara a ɗauko sunanki ke ma ɗin. To Asiya Muhammad, Kaduna. Muna magana kan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce idan baka yadda ba annabi ya wuce duk matsayin da kake ciki ko kuma halin da kake ciki, to mu gwada ni da kai sai mu ga wane ne mai gaskiya. Na farko, in ka ɗauka tun daga tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga haihuwarsa, idan kana cewa kai ka lalace saboda kai maraya ne, annabi maraya ne, annabi maraya ne, an haife shi ba uba, ba ma uban aka haife shi, ba wai ba uba ba, a'a, mahaifin ya rasu yana cikin mahaifiyarsa, ba haife shi ba lokacin. Saboda haka kakannin shi suka ɗauki nauyinsa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3.
Kuna magana da Hafsat Ali da Gusau, Zamfara State.
To Malama Hafsat, tambaya ta nawa?
Kawo, bani tambaya ta shida.
An amsa tambaya ta shida.
To a bani ta biyar.
Ta biyar tana cewa a wace sura aka kira sunan gizo-gizo a cikin Alkur'ani mai girma?
Ban ji ba?
A wace sura aka kira sunan gizo-gizo a cikin Alkur'ani mai girma?
Suratul Namli.
Na'am.
Suratul Namli.
Na'am.
Namli, Namli.
Namli.
Eh.
To mun gode Malama Hafsa, amma tambayanki ba haka take ba. Ita suran ma gaba ɗaya sunan suran gizo-gizo sunanta. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ok, to bari.
Suratul Ankabut. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Hafsat Yahya Aliyu daga garin Zamfara kenan. Saboda haka da yawa su ce aini mahaifina ya mutu ko mahaifiya ta mutu shi yasa na lalace. Kana shaye-shaye, kana dabanci, kana meye, kana duk abin da bai dace ba kana yi, kowa zai maka faɗa. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wannan matsayin. Mahaifin shi an haife shi ba mahaifi, mahaifin shi yana shekara 6 mahaifin shi ta rasu, yana shekara dan shekara 9 na jin kakan shi ya rasu, a gurin baffan shi ya rayu. Saboda haka annabi ya wuce wannan gurin. Idan ka ce Talauci ya sa ka shiga wani harkar banza ko wani waye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta za a yi wata ya zo a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a kunna murhu ba, sai dai a ci a soyayyen ruwa da wannan ruwa da dabino ake ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai tsabar. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Masu Muhammad Tahir daga Potiskum.
Ban ji ba.
Masu Muhammad Tahir daga Potiskum.
Masu?
Eh.
To malam Masu, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 15.
Tambaya ta 15 tana cewa canja.
To. Tambaya ta 7.
Tambaya ta 7 tana cewa kabbara nawa ake yi a sallar jana'iza?
Kabbara 3.
Na'am.
Kabbara 3.
Kabbara
3.
Ka tabbatar?
Eh.
Haka ne? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amsanka ba haka take ba.
A tambaya 4 kai, a kabbara 4.
To shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu Muhammad Tahir daga Potiskum, za mu baka duk da baka katse ba ka sake gyarawa. Mun gode Muhammad Tahir. Saboda haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ka ce kai shugaba ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shugaban duniya lokacin shugaban muminai gabaki ɗaya, ga nauyinsa, ga nauyin al'umma, ga nauyin iyalai. Saboda haka ina kuke masu mulki da kuke cewa ba ku da lokacin iyalanku? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da lokacin al'umma, yana da lokacin iyalansa. Iyalan gaba ɗaya nawa ne? 4. Annabi ban manta ba iyalansa 9, mata 9 na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aura, kuma duka yana da lokacinsu dukkansu. Kullum annabi na da lokacin matansa.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa Afirka TV 3, da muke magana?
Da Sa'adatu Muhammad Awwal.
Sa'adatu Muhammad
Awwal.
Daga ina?
Daga Jos.
To malama Sa'ada, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 an amsa ta.
Wacce ce ba a?
Akwai ta 2, akwai ta 8, 11, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Abin ta 9.
Ta 9 an buɗe ta, amma za ki amsa ta sai ki amsa wata, kin yadda?
A'a, to abin ta 2 kawai.
An amsa ta 2.
Ta 11 to.
Ta 11 tana cewa.
Eh. Ina ji.
Sake tambaya ta 11.
To. Ina ji.
Sake, sake, sake wata.
Sai ban ta 18 kace ko?
Akwai ta 18.
Eh, ba ni to. Ta 8. 8.
Ta 8.
Eh.
To. Ta 8 tana cewa a cikin addu'o'in buɗe sallah akwai ki ji, a cikin addu'o'in buɗe sallah akwai wannan addu'an da za mu karanta, ki karanta mana ita. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya.
Na'am.
Cikata mana, ƙarasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi.
ونقني من خطاياي كما ينقى الثوب أبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد.
Masha Allah, mun gode Malama Sa'adatu Muhammad daga garin Jos. Allah ya bada sa'a. Sabida haka muna faɗa jama'a, duk abin da za mu yi mu koma ga tarihin shugaban halitta, fiyayyen halitta. Ba a banza fa ake ce mai fiyayyen halitta ba fa. Ba fa a banza ba ake ce mai fiyayyen halitta. Saboda haka mu koma mu karanta tarihinsa. Wallahi inda za mu karanta tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko mu dinga posting akan tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tarihinsa na gaskiya na hakika, ba na shaci faɗi ba. Tarihinsa na gaskiya na hakika, ba na shaci faɗi, wanda aka tabbatar da hadisi, ba ka dinga kawo mutane labaran da hankali ma ba zai ɗauka ba. Saboda haka mu koma ya zamto post ɗinmu da muke yi a Instagram, a Twitter, a Facebook, a YouTube, a waye, a wannan wanda ya haukata al'umma gaba ɗaya, TikTok, wanda ya haukata masu wanda suka haukata kansu. Mu koma duka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke siffanta da muke halayen shi muke tsakurwa Musa, to za mu ga mun canja rayuwarmu.
Ba su. Akwai su.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, da muke magana?
Maimunatu Muhammad Sani.
Maimuna.
Daga
Tambaya tana?
Ta biyar.
Daga ina ke kira mu ma?
Zaria.
Zaria. To babu ta biyar, sake wata.
Na bakwai.
Na bakwai. A babu ita, ita ma ɗin an ce in baki ta 15.
Eh.
To ta 15, a to tsaya ki zaɓa ko ta 15 ko ta 16.
Ta 15.
Ta 15. To mai sunan asibiti da Larabci?
Mustashfa.
Mustashfa. Mama ta faɗa miki, ya kamata mama ki faɗa mata tun kafin yanzu. Tun kafin yanzu ya kamata a faɗa mata. Mun gode Malama Maimuna Muhammad, mun gode ko Maimunatu Muhammad Zaria. Yana da kyau mu dinga koya mu yara abin da ya kamata, ba sai an zo tambaya ba a faɗa. Wannan shine. Saboda haka askallan mu Allah mu koma mu karanta tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka san yan wasan kwaikwayo, mu san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka san yan wasan ƙetare, mu san annabin da muka san yan ƙwallo. Duk inda ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai sanin tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lada ne, lada ne zaka samu bi iznillahi ta'ala. Saboda bayan da za a yi kasansa kuma ka ƙi amfani ka ƙi wannan ɗinsa. Amma ya mutu cewa muna san annabi, muna san, muna san, muna san annabi, law kunta sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da gaske muna san annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da mun masa biyayya a duk abin da Annabi Muhammad ya ce mu yi biyayya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3, da muke magana?
Zainab Muhammad Tahir daga Potiskum.
To Malama Zainab Muhammad, tambaya ta nawa?
Tambaya ta 16.
Banda ita.
To, 18.
18 tana cewa a taƙaice faɗa mana yadda Annabi Ibrahim ya fafata da masu bautar gumaka a taƙaice.
To,
Kin san wa Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim a taƙaice zaki ba min da suka fafata da masu bautan gumaka.
eh, Ya je ya sassara gumakan a wajen bauta.
To muna ji. Na'am. A wajen bauta.
Da ya sassara su, su suka dawo suke tambayan shi ya aka yi, waye ya aikata haka da gumakan.
Mm. Mm.
Sai ya ce su tambayi babban su, shi ya aikata.
Mm. Na'am.
Da suka je sai suka dawo suke sai mishi,
Na'am.
Suke ce mishi ai ka san cewa ba sa magana. Gumaka ai ba sa magana, ba dai mu tambaye su. Sai ya ce musu to yanzu dama kuna bauta abin da ba zai cutar da ku ba, ba zai amfanar da ku ba.
Na'am. Sai mai faru bayan nan?
Na?
Sai mai faru?
Na. Sai suka ce ba za su kona shi saboda jefa shi a wuta saboda fansan gumakansu.
Sai mai faru?
Da suka hura wutan suka sa shi, sai Allah ya sanyaya mishi wuta. Ba abin.
To mun gode Malama Zainab daga Potiskum, Allah ya saka da alkhairi. Khalilullah kenan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka masu kallon sauran mu, da Allah mu karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu karance shi, mu san ya yake tashi daga bacci. Alhamdulillah, ina jin a duniya a tarihi ba a taɓa samun wanda aka kiyaye komai nashi ba, babu shi. Babu mahalukin da aka taɓa kiyaye komai nashi tun daga farkawan shi daga bacci har barcin shi, rayuwar shi gaba ɗaya, rayuwar shi gaba ɗaya, ko mu ce an same shi most a inda rayuwar shi tafi muhimmanci shekara 23 na rayuwarsa ya yi yawa. Babu wanda za a ce an fitar maka da abin da yake yi na shekara ɗaya an kiyaye, amma annabi na shekara 23 ka ɗauka tun daga bayan an masa wahayi, an kiyaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yake tashi, ya yake bacci, ya yake shiga gida, ya yake fita, ya yake shiga masallaci, ya yake shiga bayan gida, ya yake yin bayan gidan kansa, ya yake tsarki daga bayan gida, ya yake wanka, ya yake aski, ya yake mu'amala da yara, ya yake mu'amala da manya, ya yake mu'amala da shugabanni, ya yake mu'amala da matansa, ya yake mu'amala da kowa da kowa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3, da muke magana?
Ina magana da Farida Ahmad daga Kano.
Farida?
Ahmad daga Kano.
To Malama Farida Ahmad, tambaya ta nawa?
Ta 15.
An amsa ta 15.
Ta 18.
Ta 18 an amsa ta yanzu nan.
To da wace da wace ke akwai?
Akwai ta 17, akwai ta 19, akwai ta 20, ta 9, 12, 13, 14, ta 3, ta 4.
To a bada ta 17.
Ta 17 tana cewa, ina tsoro wannan tambayan ita ma an amsa ta.
Ta 17 ɗin?
Ta 17 an amsa ta. Ba mu yi makin.
To a bada ta 13.
Ta 13 tana cewa da wace sifa Ubay bin Salul ya shahara?
Da wata.
Abdullahi bin Ubay bin Salul ya shahara. Da wace sifa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya shahara? Ina jin tibinta a kunne. Malama Farida, tibinki a kunne.
Zan iya ansawa?
A ki san Abdullahi bin Ubay bin Salul?
Eh dai, amma dai ban san tarihin shi ba. Na dai san sunan.
To wane ne shi? Sai ki canja.
Mahaifaci ne.
A'udhu billahi. Bari mu canja. Mu je canja wata.
A bani ta 3.
Ta 3 an buɗe ta, zaki amsa take amsa wani.
A bani ta 19.
Ta 19 tana cewa a wace sura aka kira garin Madina da tsohon sunanta a cikin Alkur'ani mai girma? Madina, Madinatin Nabawiya shine sabon sunan da Annabi ya bata. Kafin Annabi ya hijira zuwa gare ta akwai suna da ake faɗa mata, kuma ya zo a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Malam dai.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malama Khadija, Malama Farida. A sake kira cikin shirinmu na gaba insha Allah, ko kuma kin samu dama. Saboda haka muna magana kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. Saboda haka duk abin da kake so ka yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tsara maka rayuwarka ta musulmi. Allah ya riga ya tsara maka. Allah ya riga ya riƙe innaka la'ala khuluqin azim. Annabi ya riga ya zama yana cikin ɗabi'u na gari gaba ɗaya, annabi halayensa yake. Saboda haka duk matsayin da kake, ina tabbatar maka za ka samu abin da za ka yi koyi da shi a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko mace ce ke, ko mace ce ke. Saboda haka za ki ga yadda annabi yake, matan annabi suke mu'amala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yake musu mu'amala. Saboda haka ku ce wai a zamanin sahabbai babu matsaloli. A'a, akwai matsalolin aure da yadda shine yanzu kusan abin da yake cima al'umman mutuwa a ƙwarya. Aure, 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 aure. Malami yana cewa wallahi sun kusa gajiya da ɗaura aure. Za su ɗaura 200 juma'a nan a sake 500. Ina amfanin ta yake? Kuma wai a haka an yi karatu. Za ka samu wanda aka sakan mai digiri ce, ita kuma wacce ta haife ta wallahi sakandare ba ta da ita, amma tana zaune. Ita mai digirin ta kasa zama, an yi karatu. So ina bambancin karatun? Ina karatun na yake je? Ina karatun naka ya je? Kai da kai kwali uku, kwali huɗu, ka kasa riƙe mata. Ke da kika yi kwali biyu, kwali uku, kika yi nisa a ilimi, kin kasa zama a gidan mijin. Saboda haka ya kamata mu koma mu gani me ya kawo matsala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV, da muke magana?
Ana magana da Halima Muhammad daga Potiskum.
Halima Muhammad.
Na'am.
Ke ma Tahir din ne?
Na?
Ke ma Halima Muhammad Tahir din ne?
A'a, Halima Muhammad.
To daga tambaya ta nawa?
Amma tambaya ta 12.
Tambaya ta 12, bari mu gani idan ba amsa ba. Tana cewa Professor Dr. Sheikh Mansur Ibrahim Sokoto ya yi wa littafin Izziya sharhi, ya sunan sharhin nashi?
Kai, gaskiya ma ana a canza mu.
To shikenan, sake.
A bani tambaya ta 20.
Tambaya ta 20 tana cewa wani abu ne yake ba zuciyar ɗan adam nutsuwa? Wani abu ne yake ba zuciyar ɗan adam nutsuwa? Na'am.
Malam, karatun Qur'ani.
Karatun Alƙur'ani mai girma.
Shine wanda sai zaka samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Na ji an ce kamar idan kana jin waƙan Shata ma yana samun nutsuwa kamar ko?
Gaskiya malami, a mu dai musulmai idan kai karatun Qur'ani zaka samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
To mun gode Malama Halima Muhammad daga Potiskum. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ambatan Allah. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya firgita ko ya firgita sai ya ce wa Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Idan ya firgita sai tashi sallah. Amma yanzu wani ma wallahi sallan ganin ta yake wahala ce. Kuma kayi sallah mai kyau, akalla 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 mutum da za a ci za mu iya yin minti 5 a sallah, za mu iya sa da ya karɓa. Amma yanzu wani sallah wallahi tallan aka ce kai ga kuɗi ka ba mai irin sallan ka, ba za ka yi ba, zai ma yi ba. Ƙur'anin muna karantawa amma gaba ɗaya ba nutsuwan, babu. So ƙur'anin ma za mu karanta shi, ba mu karanta shi da nutsuwa ba, ba mu nutsu ba lokacin da muke karanta shi. Muna nan a cikin harguwa wuru kawai muke karanta Alƙur'ani. Saboda haka a gurguje tambayoyin da aka amsa, Alhakimu sunan Allah mai hikima, a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira sunan Fathi so ɗaya an ba mu amsa. Nana Aisha radiyallahu anha an mata ƙazafi a cikin Alƙur'ani mai girma.
Abdullahi bin Ubay bin Salul, wancan da muka faɗa shugaban munafukai, shine siffansa, ya mata ƙazafi. So Allah ya wanke ta Qur'ani. Saboda haka duk wanda bai yadda da wannan ba kafiri ne, ba shi ba musulunci, ba shi ba shiga aljanna. Duk wanda bai yadda da Nana Aisha ta ko ta barranta ba daga wannan abin da ake faɗa, ba shi ba musulunci, kuma ku maimaita ku faɗa kafiri ne. Saboda haka ayoyi 10 Allah ya sauke a kanta. Insha Allahu malam bismillah, za mu ga yadda za a yi. Wa zai ɗauko? Ni dai ba laifina ba ne in ka ɗauko. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Jama'a nan shine Malam Usman, shine yake tura muku kuɗaɗen ku.
Dan ba laifin ka ba. Kai, ma lafiyan kalau.
Shine yake tura, so za ka yi ɗauko kawai ku kama shi. Malam Usman kenan, shi yake tura kuɗaɗe.
Yanzu mutum uku za a ɗauka nan.
Mutum uku za ka ɗauko yanzu, ka fara ɗauko mun guda ɗaya wanda za ka tura mata kuɗinta. Ka ɗauko na 10,000. Malam, duk wanda aka ɗauko Malam Usman ne zai tura muku kuɗi. Shi na kuna ji Malam Usman mai tura turan kuɗi shine. Masha Allah. Mun gode Malam Usman. Saura na Ummu Rauras Perfume Collection da suke Kaduna. Insha Allah muku alƙawari za mu kawo muku kayan da suke sawa wata rana bi iznillahi ta'ala, ko kuma mu gayyace su cikin shirin namu na musamman su zo su yi bayanin me da me suke siyarwa insha Allah. A lalle yau yan garin mu ka ɗauko Malam Usman.
Kai, a'a, ya kake haka?
A to dama wancan karin da ka shigo ka ɗaukan mana yan garinku. Yau yan garin mu ka ta ɗebowa.
Kai,
Gama lalubowa yan garin ma za ka sake ɗaukowa.
an gama dai ɗaukan mai gwaɓu-gwaɓu kai ya sa.
Yi to an yi sa'a, an yi sa'a, an yi sa'a, ya ɗauko ɗan garinsu. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Allah ba mai rabo sa'a.
Amin, amin, amin. Na farko wadda ya ci kyautan baiwar Allah take bara naira 500 biyar shine Malam Kamal Abubakar daga Kaduna. Malam Kamal Abubakar daga Kaduna shi ya ci kyautan baiwar Allah take bayarwa naira 500 biyar. Muna fatan wani zai shi ma zai shigo ya haɗa ƙarfi da ƙarfi sai ya zamto ana ba da 1,000 insha Allahu. A wannan shine Malam Kamal daga Kaduna. Wanda ta ci kyautan Ummu Raudas Perfume Collection da suke Kaduna insha Allahu ita ce Zainab Muhammad daga Potiskum. Zainab Muhammad daga Potiskum ita ce ta ɗauki ta ci kyautan Ummu Raudas Perfume Collection insha Allahu. Wacce kuma ta yi nasara daga ɗauko naira 10,000 ita ce Sa'adatu Muhammad daga garin Jos. Sa'adatu Muhammad daga garin Jos. Malama Sa'adatu Muhammad, daga duka wanda suka kira muna gode muku, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya amfane mu da abin da muka ji, da abin da muka ji kuma mu amfana da shi insha Allah. Masu kanar saram duka duka babin da ya rage sai dai mu gode wa wanda suka taya mu aikin ya zo muku, tun daga kan masu ɗaukan hoto Mustapha Abdullahi Guru, da mai fitar da shirin Malam Rabiu, wanda ya rubuta tambayoyin Malam Umar Alhaji Yusuf, wanda ya shiga mana da waya Malam Ahmad Ishaq, wanda ya gudanar sa ido shirin ya gudana Malam Habibu, Malam Kabiru, Malam Sani Musa Magawata, da ni da na gabatar, da su kuma 'yan Facebook Malam Najib Gabari da suke hasada mu da ku ta shafinmu na Facebook. Nake cewa ku kasance a mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.